Amurka Donald Trump a kan mahukuntan Najeriya ya bar baya da ƙura, yayin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya mayar da martani, inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka ba ta da iko a cikin Najeriya, inda ya ƙara da cewa muddin Amurka na son taimaka musu domin yaƙar 'yan ta'adda, ba wajibi ba ne a kawo sojoji daga wata ƙasar, makamai ya kamata a ɗauko a bawa dakarun. Sai dai kuma fadar White House ta ci gaba da mayar da martani a kan kalaman shugaban ƙasar, inda ta bayyana cewa shugaban ƙasar ba shi da hurumin da zai gaya wa Amurka don kisan kiyashin da ake yi wa Kiristoci. Tuni dai masu fashin baƙi daga sassan duniya suka bayyana cewa matakin da Amurka ke ƙoƙarin ɗauka a kan Najeriya wani alami ne da ke nuni da irin yadda shugaba Donald Trump na Amurka ke yi don ganin ya murƙushe ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi. A martanin da suka mayar, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta bayyana cewa Amurka ba ta da ikon shiga kowace ƙasa a nahiyar Afirka da sunan kai ɗauki ga wasu addinai mabambanta, inda ta bayyana cewa a Najeriya ana kashe Musulmi da Kirista a arewa maso gabas ɗin tarayyar Najeriya, inda ta bayyana cewa an fi kashe al'ummar Musulmi a kan Kiristocin da suke rasa rayukansu. Wasu dai 'yan majalisu ne suka kai ƙorafi ga shugaba Donald Trump na Amurka, inda suka bayyana cewa shugaban yana ganin yadda ake yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Tuni dai.